Amma dai ana warkewa ko?
Kwarai da gaske, ana iya warkewa in aka yi sa'a. Amma idan abin ya zo da ƙarar kwana, akan iya rasa rai. Musamman mijinki da waɗannan cututtuka guda biyu suka samu suka illata shi, idan ba ku tashi da gaske ba, za a iya rasa rayuwarsa.
Likita, to menene abin yi?
Shawarar da zan baku ita ce, tunda Allah ya sa kuna da hali, ku ɗauke shi ku fita da shi waje, a yi masa magani, insha Allah sai ki ga an dace.
To amma likita, dole sai an kashe ƙasan waje tukuna zai samu lafiya?
Ban ce dole ba. Mu ma nan muna bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun ceto lafiyarsa. To amma ganin kuna da hali, shi yasa na baku wannan shawarar, na ce ku ɗauke shi ku fita da shi domin nema masa lafiya. Ki haƙuri, wannan yana cikin ƙaddarar rayuwa ta ɗan adam. Allah ta'ala da ya sawa mutum ciwo ya tanadi maganinsa. In Allah ya da kwanansa a gaba sai ki ga ya miƙe. Amma dai ku daure ku taimaki rayuwarsa.
Ba damuwa, bari in je in yi magana da ɗan uwansa.
In kuma da wani bayani sai ku dawo ku sanar da ni ko?
Afnan, me ya faru?
Sadam.
Me yasa me ya Sadam din?
Yana cikin mawuyacin hali. Bai zama lallai ya rayu.
Me likitan ya gaya miki? Eh? Me likitan ya gaya miki?
Burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu shi Sadam ɗin yana gida ne ko yana can asibitin?
A yana asibitin. Amma sai dai sun ba mu zaɓi kan cewa idan ba ma son mu fita da shi waje ɗin, za mu iya barin shi a asibitin ya ci gaba da jinya.
A'a. Ai tun da ka ji likitoci sun ce a fita da shi, kawai a fita da shi. Zama bai kama mu ba. Za a fita da shi.
Ni kuma nake cewa Alhaji, ko za a samu wani babban asibiti wanda suke da ƙwararrun likitoci a mai da shi can.
Inda haka ne likitocin za su faɗa mana. Kawai bari mu je mu shirya mu san yadda za a yi a fita da shi. Mu je asibitin, ai ba za mu zauna ba.
Ubangiji dai Allah ya ba shi lafiya.
Amin. Mu je. A'a.
Bari in ɗauko mayafi na ɗaki.
Ɗauko maza mu tafi.
Afnan, cuta ba mutuwa ba ce. Kar ki ɗaga hankalinki akan wannan halin da nake ciki.
Dole in tada hankalina. Wannan cutar da ya same ka jin shi nake tamkar a cikin jikina.
Ai ko ke ce kike cikin irin wannan rashin lafiyar, ni ma haka zan ji. Abin da nake so shine ki kwanta da hankalinki. Mu ɗau dangana. Ina Nasir?
Tun da ya tafi har yanzu bai dawo ba. Ya ce zai je ya sanar da su Abba halin da kake ciki.
Na yi ta kiran Abba a waya, amma ban same shi ba. Na so in gaya mishi cewa zan sa a kai ni Indiya ko za a duba na can.
Shikenan, sai mu je can ɗin in kana ganin ƙwarewar su can yafi.
A'a, ba tare za mu je ba.
Kai ma ka san ba zan bari ka tafi kai kaɗai ba. Idan akwai wanda ya fi dacewa ya kasance tare da kai a cikin halin da kake ciki, to ni ce.
Amma Afnan, ke za ki kula da gida. Sannan kuma a can ina da mutanen da su kula da ni. Ki haƙuri.
Wallahi noma.
Ya jikin yayi Sadam ɗin?
To da sauƙi. Yanzu dai muna ƙoƙarin fitar da shi waje ne.
Subhanallah, abin haye tsamari haka?
A likita ne ya ba mu shawara mu yi haka ɗin, amma jikin nashi da sauƙi.
To Allah ya ba shi lafiya. So yana ina yanzu?
Allahumma amin. Yana ciki.
So mu je in gaishe shi.
A akwai su Abba suna ciki. Mu bari in suka fita sai mu shiga.
Ok, ba matsala.
Sannu ku da zuwa.
Ya sannu ka. Sannu.
Sannu ku da zuwa.
Sannu Sadam. Ya jikin naka?
A jiki da sauƙi.
Ya jikin naka?
Da sauƙi. Na ƙara samun sauƙi. Amma.
Yau ana fama da wannan cuta har ta kai wannan mataki, ai da an sanar mana aiko.
Ku yi haƙuri. Ba mu tunanin zai kai haka ba.
To shi kenan.
Afnan, ya mai jiki? Allah ya ƙara sauƙi.
To kin ga yadda Allah yake lamarinsa ko?
Jiki da jini ke.
Allah ya sauke.
Allah ya sa kafara ne.
Amma a iya sani na ban taɓa jin an ce yayi Sadam yana da wata larura ba. Hasali ma ni ban taɓa jin an ce yayi rashin lafiya ba.
Wallahi abin da ya ba kowa mamaki kenan. Ka san shi yaya Sadam ba mutum ne wanda zaka ji yana koke-koken cewa wani abu yana damunsa. Kullum yana cikin ƙoshin lafiya.
Wallahi ana haka, sometimes cuta sai ta daɗe jikin mutum bai san da ita ba, sai an je asibiti ka ji ana ciwon ya ci ƙarfinsa.
To shi ma dai ba mamaki abin da ya faru da shi kenan. Saboda ina ji ya daɗe bayi da lafiya, bai sani ba sai da ya zo asibiti.
Subhanallah. To Allah ya tada kafaɗin shi. Ubangiji Allah ya ba shi lafiya.
Allahumma amin.
Assalamu alaikum. Sannu Sadam. To, mun gama magana da likita. Yanzu babu wani lokaci da za mu ɓata, daga nan Indiya za a wuce da kai ka je can ka yi jinya.
Alhamdulillah.
Indiya kuma Alhaji? Me ya tsanani da sai an je Indiya?
Ga manyan likitoci a Najeriya da za a kai su wani asibitin kuma sai a ce sai an je har Indiya.
A'a, Hajiya, ai ni ba likita ba ne. Wannan shawara ce ta likita, kuma ni ma da ya faɗa sai na ga abu ne da ya dace.
Abba, na ce idan akwai wani asibitin a duba.
Mm-mm. Ba mu da ƙwararru da za su iya duba wannan abu. Ku yi haƙuri dai a fita da shi saboda ya samu lafiya. Kin ji? Ku yi haƙuri.
Ku yi haƙuri, Afnan, ai abin da likita ya ce.
To yanzu bari in je in samu likitan kuma mu ga yadda za a ɓullo wa al'amarin. Ko?
To shi kenan.
Yawwa. To shi kenan.
Allah ya sa ka shefa alkhairi.
Amin amin.
Amma kana ganin ya dace a ce Sadam ya tafi Indiyan nan ba tare da kowa ya raka shi daga cikinmu ba?
To ni dai in za a bi tattawa gaskiya ya kamata a ce wani ya raka shi. Amma dai tun da haka suke so ba mu da abin cewa.
Ni fa yadda nake gani ko wannan ra'ayinsa ne ba ra'ayin likitocin ba. Shi ma kansa Sadam ɗin baya son wani ya raka shi.
To magana dai ta riga ta ƙare. Tunda Abba ya riga ya yarda kan cewa ya tafi shi kaɗai. Mu yanzu namu ido kawai, ba mu da abin cewa.
To amma sun faɗi iya tsawon lokacin da zai ɗauka ne kafin ya dawo?
A'a, ba su faɗa ba. Ina ganin har sai ya je can Indiya ɗin sannan za su faɗi lokacin da zai dawo.
Ka kira shi kuwa?
Na kira shi wayarsa a kashe, amma na tura masa text, na san ya buɗe wayarsa zai gani.
Amma in dai ba ƙwaƙƙwaran dalili, da wuya yallaɓai ya kai wannan lokacin bai zo aiki ba, kuma bai kira wani ba.
Ni ma dai abin da yake ta ɗaure min kai kenan. Amma na san dai babu wata matsala.
Allah dai ya sa lafiya.
Insha Allahu ma lafiya.
Burin masoyi. Burin
Mun yi magana da Alhaji, ya ce kuma in sanar da ke ki kwaso kayan ki gaba ɗaya ki dawo nan. Tunda kin ga dai Sadam zai tafi Indiya neman lafiya.
Eh to Umma, na ce me yasa ba za a ce ma Kairat ko Minat su dawo gidana da zama ba?
To Alhaji ya san da su, amma ya ba da wannan umarnin na cewa ki dawo nan. Sai dai kuma in ba kya son zama a nan ɗin, to idan ya dawo sai in sanar da shi.
A'a Umma, ai ba zan bijire ma umarnin shi ba.
To shikenan. Yanzu abin da za a yi, bari in samu su Kairat ɗin sai in masa magana, sai su bi ki su taya ki kwaso kayan ki gaba ɗaya.
To.
Idan shi kuma Nasir ya dawo anjima sai ya je ya ɗauko ku.
To.
Amma fa iya kaya zaki taho da shi, don kin san duk wani abin da zaki amfani da shi akwai gidan nan.
To Umma.
Zan kuma sa su gyara miki ɗaki.
To, na gode.
Bari in musu magana.
Minat, ki shirya mu je mu duba yaya Sadam, don na ji mama ta ce watakila gobe ya wuce Indiya.
Wai me yake damun shi?
Wallahi ban sani ba, amma kuma ko menene ba ƙaramin abu ne tunda har na ji ana maganan zai fita waje don neman lafiya.
Shikenan to, bari in tashi in je ɗaki in shirya sai in zo mu tafi.
To.
Iye, hamshaki ya mandiya. Shine wato kika hau kan gado kika dare dare da ke ko?
Mama.
Ko kaɗai ne a cikin ɗakin?
Eh, mu kaɗai ne.
Ha. To ina ma Milos ta je?
Ta fita, ta je shopping.
To abin da nake so da ku da Allah yanzu maza maza ku shirya ku je ku ebo kayan antunku Afnan ku dawo da shi gidan nan dan za ta dawo nan da zama yanzu.
Za ta dawo nan da zama kuma?
Eh to haka daɗin ku ya ce. Kun ga dai yayanku zai tafi inda neman lafiya. To kun ga bai dace a barta ita kaɗai ta zauna a can ba ko?
Eh, kuma haka ya fi saboda idan ta zauna can ita kaɗai za ta ji ba daɗi.
An tafi nan ta zo ne?
Eh, tana falo. Maza maza ku shirya sai ku je ku ebo mata kayan. Ita Mamilos idan ta dawo in ya so sai ta gyara mata ɗakin.
To. Minat, amma fa ni ina tunanin kamar Salim zai zo gidan nan. Ko dai ki je ki samu Amilos ku tafi tare.
Mamilos kuma?
Ba kina ji Umma ta ce za ta zauna ta gyara wa Anta Afnan ɗaki ba? Ki ƙyale ta kawai, ni bara in je in samu Anta Afnan ɗin a falo mu tafi mu je mu ɗebo kayan nata mu dawo.
Shikenan.
Ah, wa kin tashi ne?
Akwai wani aikin da ban kammala ba?
A'a ba komai, kin gani ma na gama haɗa inawa inawa tafiya zan yi.
Amma ya kira kuwa?
Gaskiya bai kira ba. Daga nan ma in na tashi gidansa zan biya in duba in gani lafiya bai zo ba, kuma har yanzu wayarsa a kashe.
Don Allah idan ya kira ko ka ji wani labari akai ka sanar da ni.
Insha Allah ba komai.
Okay. Sai gobe.
Sai gobe.
Amma gaskiya Nasir ba zan ɓoye mai ba, ina tsoron halin da ya Sadam yake ciki.
Ai baya cikin wani hali da za mu ji tsoro. Don likita ya tabbatar mana da cewa zai samu sauƙi kuma nan da ba da daɗewa ba zai dawo.
Ya tafi?
A'a ba su tafi ba, sai an jima kamar ƙarfe 5 za su tafi.
To amma ya kake ganin Afnan bayan tafiyarsa?
A'a ai Afnan ta fahimci komai. Mu kuma za mu ci gaba da lallaɓanta muna kwantar mata da hankali har zuwa lokacin da yaya Salam zai dawo.
Amma gidan za ta ci gaba da zama?
A'a, family house za ta koma.
Za ku dawo ne ku zauna tare a gida ɗaya kai da ita?
To, haka Abba ya ce. Wannan nan umarninsa ne ba nawa ba.
So gaskiya Nasir sai ka kiyaye. Saboda sai ka yi taka tsantsan kada Alhaji ko Hajiya su fahimci wani abu.
Su fahimci me?
Al Muktar. Ban mutum.
Ya ne?
Ya yammacin ne?
Wala lafiya lau.
Kai ne ka san maɓoya ta yanzu inda nake ɗan ɓoyewan ma ka sani.
To ya zai?
Ta
Dama cewa ne sai mun haɗu gani gaka zan yi surprise ɗinka.
An gani ta. Muktar, letter of appointment.
Yes.
Meaning that na samu aiki?
Yes, of course.
Muktar, da wani irin baki zan iya maka godiya? Wallahi ba abin da zan iya ce maka sai na gode, na gode, na gode, Allah ya bar zumunci.
No, kar ka damu. Ai tun lokacin da ka gaya min cewa ka rasa aikinka, gaba ɗaya hankali na ya tashi, na shiga damuwa saboda amintaka take tsakanina da kai. Nake ta fafatukar yadda za in samu in ga na nemo maka aikin nan.
Muktar, kai aboki ne irin wanda a duniya yana da wahalar samu. A lokacin da na shiga damuwa, madadin ka yi min dariya ko ka nuna farin cikin ka na cewa na rasa wata dama da Allah ya mani, ƙoƙari kake ma ka taimake ni. Na gode, na gode, na gode, na gode sosai.
Karka damu. Ai ka fi ƙarfin haka a wajena, Salim.
Amma ka san me faru? Shayin ma na fara sha. Tashi za ka yi mu je ka kai ni gida in nuna umma ta sa albarka kai kuma taimaka addu'a.
Really?
A'a to kai zafi zafi ka san an ce
Gaskiya ne.
A'a. To, gidan nan yayi wani kyau sai ka ce gidan amarya.
A'a. Gidan biki ne mana. Kai da baka sani ba.
To, wace ce amaryar ke?
Ga ta nan.
Afnan ita ce amaryar?
A'a, kai da baka sani ba, wa kake tunani to?
Ni ba wanda nake ta.
Kin ga da Allah mun kirfe mana baki. Daga dawo mutane ba za ki ba mu ji da halin da muke ciki ba, za ki da mutane da shirme da hauka.
To yanzu kuma me na yi na hauka?
Ai ba.
Daga dawowarsu ko hutawa ba su yi ba sun fara mana.
Allah ya baki haƙuri. Ga hanya na.
Ku dai ba kwa rabo da abin faɗa.
Ke ma dai kya faɗa.
Mamalos, ya maganan ɗaki na an gyara mu?
Sosai ma kuwa.
Kin kyauta.
Ba komai, sannan ku da zuwa.
Kinga, ke ma duk wani gyare-gyaren da kike na gidan nan, ki bar shi haka nan ki huta.
Huta kuma? A'a, ai ban ma gama ba. Yanzu saura ɗakin ka.
Ɗaki na? A'a, bar mun kayana zan jin gyara da kaina.
Kai ka isa ma? Ni ce zan gyara.
Sai ki ta yi ai.
Burin masoyi. Burin masoyi.
Hello, Zainab, ya aka yi?
Na ji ka shiru har yanzu baka kira ni tun jiya ba, shi yasa na ce bari na kira ka.
Ki haƙuri. Wallahi ina ta so in kira ki, wani abu ne ya ɗauke min hankali.
Kana ji, ni fa har yanzu ban san komai game da halin da yallaɓai yake ciki ba. Don Allah in ka san wani abu a ciki ka sanar da ni.
Wato magana ce ba ta waya ba ce. Ke kina ina yanzu?
Ina wannan gadin ɗin da muka taɓa haɗuwa da kai.
Ok. Ai ina ma ta area wajen. Dama yanzu zan fita, bari in zo in same ki.
Ok to.
Burin masoyi.